Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A karo na biyu za mu sake magana game da yarinyar nan wacce aka hira da ita game da abin mamaki da ya faru a rayuwarta tsakaninta da marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, inda muka yi fashin baki a kai ɗazu sakamakon bidiyo da muka samu mai kimanin minti 11 wanda aka yanko. Mun yi la'akari da abubuwan da suka faru a cikin wannan wato clip ɗin da abubuwan da masu comment suka faɗa a ƙarƙashin comment section a duk inda muka sami bidiyon, domin na ci karo da bidiyon a gurare guda biyu. Ra'ayoyin mutane ya karkata, wasu sun ƙaryata, wasu sun gaskata, wasu suna ɗan kokwanto. A bisa doron wannan muka yi fashin baki akan al'amar. Wani ɗan uwa tura mun full ɗin bidiyo ɗin ya kai kimanin minti 35, sai aka je aka yanko. Abin da ya haifar da kokwanto shine ainihin wato kasancewar rayuwar Alhaji ta yi nisa. Wasu suna ganin cewa kamar lokacin da take bada labari ya yi tsufan da ma ba zai iya sauraron mutane ba. Sai dai kuma ba haka abin yake ba, domin ya tsufa ne mai kyau. Mun riga mun faɗi cewa mai yiwuwa ne abin da ta faɗa, na faɗi wannan a cikin shirin da ya gabata. Abu na biyu shine wato yanayin yadda ta ƙare labarin, bata faɗi an je maka ɗin ba, sai ake ganin kamar wani abu ya faru amma kuma an canja wasu abubuwan. Shine ta yiwu ta samu ganin sa, ta yiwu an musu alƙawarin zuwa makan amma kuma Allah bai yi ba, ko wasu abubuwa makamantan haka. Duka wannan in ka je comment section a inda bidiyon aka yada minti 11 ɗin nan, za ka ga maganganu da yawa. Amma wannan bidiyon ta ƙarasa kuskuren da aka samu ita ma wajen bada labarin, ta datse labarin kamar ta tsaya iya nan, sai daga baya ta tuna ta ce ban cika ma labarin ba, bari in ƙarasa maka labarin. Shine ta ƙarasa cewa sun je maka ita su su uku, ita da mahaifiyarta, 'yar uwarta da 'yar rakiya, kuma sun dawo.
Bawan Allah ne. To wannan shine takaitaccen labarin na da Alhaji Aminu Tata.
Masa rahama.
Amin ya hayyu ya
Masha Allah. So a taƙaice an je hajji, an yi hajji uku uku.
An je hajji Mu uku. Mun dawo. To da muka dawo mun ci bashi, mun ci bashi, kuɗin guzurin da ya bamu a ciki muka biya bashin kusan 300,000. Wasu suka ce sun ban mana, wasu abokan cinikin mahaifiyata waɗanda suke cinikin kaya tare.
Ba shakka wannan ya tabbatar da cewa wannan labari ne gaskiya, babu wani kumbiya kumbiya ko wasu canje canje a ciki. Wannan kuma kaɗan ne daga abin da wato ayyukan alkhairin Alhaji Aminu Ɗantata ya yi sama da haka. Wata hira da aka yi da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, yanda wato ya bada wasu manyan kuɗaɗe aka gina masallaci ne ko makaranta ko markazi, na dai manta abin da malam ya faɗa a wancan bidiyon. A taƙaice dai alkhairansa suna da yawa, kuma a arzikin da Allah ya masa ya cancanci zai iya yi wa mutum miliyan wannan abin. Da haka muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya ni'imta masa. Wannan nake nasiha ga waɗanda suke yanke bidiyo da su ji tsoron Allah Subhanahu wataala. Idan wani abu muhimmi ne, ko da za su yanko, su riƙa yanko kowace gaba wacce take da muhimmanci. Datse abu akan wata gaba, musamman irin wannan gurin da aka ji ta yi shiru, sai aka bar labarin iya nan, ba je ƙarshen inda aka yi mata tambaya a taƙaice dai an je makan ba, sai ta ce eh an je, ga abubuwan da suka faru. Wannan zaluntar ta ne, zaluntar wanda ya yaɗa labarin ne. Da aka kautuwa a ce an ba da labarin, an yaɗa bidiyon har zuwa gaba da ta ce sun je maka ɗin sun dawo, da duk wannan iskalin bai zo ba, da mutane ba su yi kokwanton da suka yi ba. Allah muke roƙo da ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.